Shine abu na biyar. Abu na shida, wanda shine na ƙarshe a wannan list ɗin na dalilin da ya sa mata za su iya ƙin maza kenan. Abu na biyar shine idan kirkinka yayi yawa. Ka san menene kirkin yayi yawa? Turawa suka ce Mr. Nice Guy. Kai kawai kullum kai kirkinka yayi yawa. In na ce kirkinka yayi yawa, ni ban ma san yadda zan fassara shi yadda mutane za su gane ba. Kai kawai mai kirki ne kuma over. Abin da ya kamata ma ka kyautata a ciki da wanda bai kamata ka kyautata ba, kai kawai you are Mr. Nice Guy. Mata ba sa son irin wannan. Saboda irin wannan halin yana yawan jefa zargi a cikin zukatan mata sosai. Abu na ƙarshe kenan a list ɗina, ɗan abin da na iya tattarowa in gaya muku. Sannan abu na gaba shine abubuwan da za su faru idan ka ci gaba da bin macen da ba ta son ka. Abubuwan da za su faru idan ka ci gaba da bin macen da ba ta son ka su ne. Kafin ma in ce su ne, in mace ba ta son ka, ya kamata ka san mace ba ta son ka. Akwai alamomi da yawa wanda a videos ɗina na baya na farfaɗa alamomin da za ka gani wanda za ka gane mace ba ta son ka. Sannan a wannan bidiyon na faɗi dalilin da zai sa macen ma ba za ta so ka ba. To idan ka haɗa, ya kamata kai ma kanka mafita, amma in ka ci gaba, abubuwan nan da zan lissafo su ne za su iya samun ka fa. Abu na farko shine za ta sa ka yawan tunani. Kullum kana cikin tunanin to za ta kira, ba za ta kira ba, a'a za ta canza ra'ayi, ba za ta canza ra'ayi ba. Wannan zai ɗauki lokacinka. Abu na biyu, za ka ɓata lokacinka wurin jira da tunanin nan. Kana ɓata lokacinka ne. Ya kamata, ƙila ya kamata ka je ka gaida iyayenka, ko ya kamata ka fita da abokananka, ka ji daɗin rayuwanka, ka yi wani abun da zai sa ka ci gaba. A'a, a wurin aiki ne, tunanin nan yana iya jawo maka abubuwa da yawa. Ka ɓata lokaci, ko wurin aiki ne ka yi latti ko menene. Tunani na cin lokaci. Abu na biyu kenan, za ka ci lokacinka da yawa, kafin ka sani kawai lokaci ya riga ya tafi. Abu na uku shine za ka rasa tunaninka ko ma za ka rasa kanka gaba ɗaya. In na ce za ka rasa tunaninka ko za ka iya rasa kanka gaba ɗaya, abin da ya kamata ka zauna kai tunani a kai, ba za ka iya zama kai tunani a kan shi ba. Ba ka da lokaci saboda kana wancan tunanin. Kaga ka rasa tunaninka kenan. Ga abu mai mahimmanci da ya kamata ka bashi tunaninka ka yi tunani a kai, ba za ka iya ba saboda wancan tunanin naka na farko.